Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Nasihar mu ta yau shine wato hani akan cutarwa ga mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a Alƙur'ani cewa wa qulu lin-nasi husna, kuma ku gaya wa mutane magana mai kyau. Magana mai kyau wato kaga bata ƙunshi abin da yake na cutarwa a cikinta ba kenan. Bata ƙunshi zagi ba ko tozarci ko kuma muzantawa a cikinta. Saboda haka wato cutar wannan ba sai lallai wanda ake furtawa da baki ba kawai, dukkan abin da yake iya ɗaukan ma'anar cutarwa, ka cutar da mutum ɗaya ko kuma ka cutar da al'umma baki ɗaya da wannan aikin, sai ka kame. Musulunci ya hana wannan abu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ya ga wani mutum ya gifta a cikin masallaci, wa ma'ahu sihamun, tare da wannan mutumin akwai kibiya. Faqala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi amsik bi nisaliha, ka kame wurin kaifinta, wurin tsinin, wurin da yake cutarwa din. Manzon Allah ce ka kame wajen. Sannan kuma an samu wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbansa cewa idza marra ahadukum fi masjidina aw fi suqina wa ma'ahu nablun walyumsik ala nisaliha, ay walyaqbid alaiha bi kaffihi kay la yusiba ahadan min almuslimin. Ma'ana idan ɗaya daga cikin ku ya gifta a cikin masallacinmu ko cikin kasuwarmu, tare da shi akwai kibiya ko kuma wato nablun shine kaman mashi kenan, tare da shi akwai mashi, to ya kame wurin da yake da tsinin, wurin kaifin, wurin da zai iya cutar da mutane. Lura da cewa masallaci ko kuma kasuwa waje ne wanda yake ya ƙunshi cunkoson jama'a, saboda haka ya kame wannan wurin, ya sa hannunsa ya tare wajen don kada ya cutar da wani daga cikin al'ummar musulmi. Allahu akbar. Dama Allah ya gaya mana harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzo Allah yana matuƙar kwaɗayin dukkan wani abu na alkhairi gare mu, sannan mai jin kai ne manzo Allah, mai tausayi ne a gare mu. Dan uwa, ka duba ka ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da tsananin kwaɗayin kada wata cutarwa ta samu wato musulmi, ko da da gangan ko kuma bisa ga kuskure, yadda manzo Allah yake ƙoƙarin toshe ƙofofin da cutarwa za ta iya shigowa ta samu wani daga cikin musulmi. Allahu akbar. Dan haka ya umarci cewa duk wanda ya shigo masallaci da kibiya ko da mashi, ya ƙoƙari ya kula ya tare wurin kaifin dan kada ya je ya soki wani ba tare da ya sani ba. Dan haka yan uwa musulmi, dukkan wani abu wanda yake ya ƙunshi cutarwa irin wannan, kamar abin da ya shafi kibiya ɗin ko kuma mashi ɗin, kaga wannan ba ma amfani muke da su ba yanzu. Kamar wuƙa muna ɗan yin amfani da ita kaɗan kaɗan, kamar irin su abin da ya shafi adda, ko kuma kamar irin wato bindiga ga waɗanda hukuma ta yadda su riƙe ta. Kaga kenan wannan duk dole mutum ya san yadda zai yi wato mu'amala da su, musamman yana cikin jama'a, don kada a samu matsala ta zo ta cutar da wani daga cikin bayin Allah. Sannan kuma kamar wanda suke ɗauko rodi akan motoci ko kuma akan baro, shi ma yayi tsini, musamman masu ɗaukowa a motoci, wani yana bayan su yana tafiya, kaga wannan shi ma dole sai an san yadda za a riƙa mu'amala da wannan saboda kada ya zama da cutarwa. Sannan kamar waɗanda suke zuwa su zo su zuba ƙasa ko yashi su tare hanyar mutane, kaga wannan ma ɗan uwa duk cutarwa ce. Sannan uwa uba waɗanda kuma suke sakin harshen su akan mutane, domin shi fa kibiya ko wuƙa ko mashi, raunin da za su ji wa mutum to zai fa iya warkewa, zai iya warkewa. Amma raunin da wato harshe zai ji wa mutum, to wannan in ba sa'a ba mutum sai dai ya mutu da shi, da wuya ya iya warkewa daga wannan raunin. To kenan ko harshe dole sai mutum ya san yadda zai riƙa wato tafiyar da shi, ya kuma sanya mishi linzami, ba zai zama yana sakinsa ba anyhow akan wato mutane. Kuma lallai yana daga cikin abin da Allah ya jarrabe mu da shi a wannan zamanin shine mutanen da suke shiga abin da bai shafe su ba su ɓata rayuwar wasu mutane. Da wane da wane suna zaune lafiya, suna mu'amala lafiya, sai a samu wani shaiɗani ya shigo tsakaninsu, sai ya zo ya dammara, ya lalata dukka alkhairin da ke tsakaninsu. Da me? Da harshensa. Kamar alal misali, za ka iya samun matar aure tana zaune a gidan mijinta, ta yi haƙuri, dukkan abin da take ciki ta yarda, tana neman lada, tana neman wato sakamako a wurin Allah subhanahu wataala, ko da daɗi ko ba daɗi, ta yi haƙuri ta zauna kamar yadda Allah ya umarce ta. Sai a samu wata matsiyaciya shaiɗaniya ta zo ta sanya riga ta masu yin nasiha, ta zo da sigar cewa ai ta zo ta mata nasiha ne, kamar yadda shaiɗan ya yi wa Annabi Adam, ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, ya ce wa qasamahuma Inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse cewa shi fa nasiha yake musu. To kamar haka sai a samu wato shaidaniya ta zo ta nuna mata cewa, haba wance, ki duba ki ga yanda ƙirar da Allah ya miki, ya za ki zauna cikin wannan ƙasƙanci? Jibi kujerunki duk sun tsufa, jibi kayan, jibi gadonki duk sun tsufa, ji irin tufafin da kike sakawa. Bikin wance da aka yi baki yi anko ba, bikin wance ma baki yi anko ba. Yaya? Ki duba ki ga dirin da Allah ya miki, ya za ki zauna a ƙasƙance haka? A zuzzuga ta. Yanzu ki kalli wance da wance, ki duba ki ga yadda rayuwarsu take. Da me suka fi ki? Ta gama karanta mata abin da za ta karanta mata na shaiɗanci, ta tafi ta barta wannan magana ta yawo a cikin kanta. Daga ƙarshe me? Ta lalata rayuwarta. Abin da ya zo ya faru shine sai ta zo ta fara rikici da mijinta, aurenta ya mutu, ƙila ta fito ta kama karuwanci ko makamancin haka. Ko kuma kana iya samun yaro ne mai hazaƙa, mai hankali, matashi, yana wa iyayensa biyayya, ba abin da yake yi sai ya nemi izinin su, amma sai ya haɗu da wani shaiɗanin aboki ya nuna masa, habawa ne, kai fa yanzu ba yaro ba ne ba, ya kake abu kaman ƙaramin yaro? Ƙarfe 8, ƙarfe 9 ka shiga gida ka kwanta. Muna zuwa hira, ya kamata ka ɗan riƙa yin dare kai ma, kai ma yanzu ba yaro ba ne ba. Yaya za a ce duk abin da za ka yi sai ka riƙa neman izini a gida, sai ka ce wani ƙaramin yaro? Duk irin wannan akwai shi a cikin rayuwa. Jama'a, sai mun lura da abin da muke yi, sai mun kula da 'ya'yanmu, sannan kuma sai mun kame harshenmu daga dukkan abin da za mu aikata shi ya zama ɓarna a cikin al'umma. Allah Ubangiji ya kare mu. Mu yi ƙoƙari dukkan wani abu na cutarwa, kamar yadda Annabi ya faɗa, wato ko wuƙa ko kibiya ko abin da ya shafi mashi ko kuma abin da ya shafi harshe, da dukkan wani abu da za ka ɗauko shi ya zo ya zama cutarwa a cikin mutane, to ka kula da wannan abu, ka yi mishi linzami, ka tare wurin cutarwar, ka zo da fiska ta alherin a cikin jama'a. Allah Ubangiji ya samu dace. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kuma Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.